Kamar kai ne kana magana da wani, sai ka ce gwamnanku ko shugaban ƙasanku ko mai gidanku yana kyautan ₦1,000. Sai wani ya ce, to ₦1,000? Ai ɗan garuwan anguwanmu ma yana kyautan ₦1,000. Sai ka ce to an haɗa ɗan garuwa da gwamna? A kai ne ka ƙasƙantar da mai gidanku. Tun da ka ce yana kyautan ₦1,000, ka siffanta shi da wani abun da bai taka kara ya karya ba. Inda cewa kai mai gidanku ko gwamnanku ko shugabanku yana kyautan irin jib jib Prado, an isa a ce ɗan garuwa yana kyautanta? Jama'a mun fahimta? Akwai wadda ya isa ya ce mai faskaren anguwansu yana kyautarta? To amma sai ka jingina mishi kyautar ₦1,000, sai aka samu wata da take kosai a anguwan tana kyautar ₦1,000. Don Allah, kai da ka jingina mishi kyautar ₦1,000, kai ka kaskantar da shi ko wadda ya ce ga wata ma tana kyautar ₦1,000? Kai ka kaskantar da shi. A kuma fa cikin karatun ya ce ai abin da Allah ya ma manzan Allah na Isra'i da Mi'iraji, ko Annabi Ibrahim ba a mishi ba, ko Annabi Musa ba a mishi ba, ko Annabi Isa ba a mishi ba. To kaga babbar kyauta da tafi ƙarfin kowa kenan.